Idan mutum ya kasance ya yi istimna'i ne saboda yana jin tsoron zai zina, sha'awa ta matsa shi, ya rasa yadda zai, yana fa tunanin har ya buga wa wata waya cewa ki zo ki taimake ni ga halin da nake ciki. A'a, ya buga wa wata karuwa waya ko ya kira wani yaro zai luwaɗi da shi. In an kai wannan mustawan, to malamai suka ce a wannan lokacin ya halatta kai istimna'i bayan ka jarraba ne azumi. Wannan su ne magunguna da suka shafi na aljanu ko na shaidanu wanda ake bayarwa. Duk da akwai wannan, sannan akwai magunguna wanda muka tanada, ruƙuya ce ga masu fama da matsalar shaidanu, masu fama da matsalar sihiri, masu fama da matsalar abin da ya shafi kambun baka. An tanaji magani haɗaɗɗe gwajajje wanda aka yi shi a bisa sunnar Manzon Allah don taimakawa bayan Allah ga abin da ya shafi matsala ta aljini. Dukkanin mutumin da yake da buƙata to zai yi magana, za mu taimaka masa duk inda yake a kai masa wannan magunguna da suka shafi sihiri. In dai magana a aljani ne to an gama, sai dai wani abu insha Allah. Lambobin waya domin karɓar taimako: 08144613030 ko 08022999691. Manta kuna kallon tashan nan ta International Islamic Medicine and Clinic. Ga wanda ya zama farkon shigowa, to a ka'ida ya danna subscribing, ya danna liking, ya dan samun bidiyoyi wanda ya kama da haka. Ku tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurar su kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, kwakwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. To kai ba macen amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awar, har ka ƙaƙalo ta ka saba wa kanka maniyin ya zuba. Ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti ɗaya ba za ka ban kana istimna'i. To wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. Amma maganar a ce wai ga maganin daina istimna'i, babu. Sai dai muna da maganin da idan ka yi amfani da shi, idan kika yi amfani da shi, cutarwar da istimna'in ya sa miki ko ya sa maka, insha Allah za ka warke. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu da ake turo mana don tambaya: 08144613030 ko 08022999691. Idan mutum yana son ya daina istimna'i, ya yi amfani da su. Na farko, ya daina kallon mata ko kallon fina-finai masu motsa sha'awa. Na biyu, ya daina hirarraki wanda suke zama na sha'awa tare da mata. Na uku, ya zama wato ya daina zama shi kaɗai a ɗaki. Na huɗu, ya riƙa yin wa motsa jiki, yana motsa jikinsa. Na biyar, ka zama kana himmantuwa da aiki, kar ka zama baka aiki. Idan ka bi wannan shawarar, insha Allah za ka rage istimna'i. Tambayar da ɗan uwa ya turo min cewa da Allah menene hukuncin aikata istimna'i? Ya kasance ɗalibi ne yana aikata istimna'i, amma me hukuncin haka a musulunci? Da sauran maza da mata da suke aikata istimna'i, ma'ana biyan buƙata da hannu, su tsaya su ji abin da malamai suka faɗa. Kamar yadda mashhur ya faɗa a cikin littafin Bulugul Muna fi hukmil istimna, wanda Imamu Shaukani ya rubuta littafin, shi kuma Abu Ubaidata al-Mashhur bin Hassan As-Sulaiman, ka duba shafi na 7 zaka ga abin da malamai suka faɗa. In kana al-istimna'u bi yadi halilatihi faja'izun bi ijma'in. Idan mutum ya biya bukatarsa ya cire maniyi da hannun matarsa, a'a, matarsa ce take al'ada, matarsa ce ta haihu, matarsa ce ba za ta iya mu'amala aure ba, sai ta zo ta yi masa wasa da al'aurarsa da gabansa har maniyi ya fita, to a nan wannan halal ne. Kai, duk ijma'i ma ya tabbatar da cewa duk ba malami guda ɗaya a duniya, kamar yadda Imamu Shaukani ya faɗa. Imamu Shaukani ya ce ijma'i ne, duk malaman duniya sun haɗa akan cewa a musulunci ya halatta matarka ta ma wasa da gabanka ka kawo mani. Amma fa mu masu nazarin likitanci, idan Ka fitar da maniyyi da hannunka kai kaɗai, ka gamu da illoli. To haka nan ma idan matar taka taimaka ta fitar ma da maniyyin ba tare da saduwa ba, to za ka iya kamuwa da wannan matsalar ita ma. Kamar yadda dai Imamu Shaukani ya yi bayani a littafinsa Bulugul Muna fi Hukumul Istimna, shafi na 80. A nan za ku ga abin da ya faɗa shi ma. To na farko kenan. Na biyu, in kana biyadi ajnabiyatin, lalle idan mutum ya yi istimna'i da hannun budurwarsa, wata dai wadda ba muharramarsa ba, ko ta taɓa ma nono, ko ta taɓa ma gaba, ko ku yi zancen banza na batsa, ko ka kalli blue film, ko kai wani abu kowane iri ne in kai, to shi kenan shi ma wannan fa haramun ittifaqan, haram ne kai tsaye, haramun ne. Aw adkhala al-ajnabiyyu asbu'ahu fi farji imra'atin walau ala wajhi at-tatbib, ko mutum ajnabi ya sa hannunsa a farjin mace har maniyinta ya kawo, to wannan shi ma haramun ne in dai ba muharramarsa ba ce. Malamai suka ce in ka duba cikin Rawdatul Muhibbina shafi na 135, ka duba cikin Ibn al-Qayyim a shafi na 136, zaka ga sun ce walau ala waje tatbib, ko da likita ne, ko da wata matsala ce ta same ta, a'a ba ta jin sha'awa ne, a'a wani abu ne za a yi mata, a sa mata hannu a gabanta ta kawo maniyi a yi mata istimna'i, to haramun ne. In dai namiji ne zai mata kuma ajnabi, wannan haramun ne. Abin da suka faɗa kenan. To kun ga anan za mu gano cewa yin istimna'i wani wanda ba muharrami ba ya yi wa wata, wai su yi wayo ba su yi zina ba, shi ma wannan haramun ne. In fa'alahu ar-rajulu litalazzuzi, idan mutum yana yin istimna'i ne kawai don ya ji daɗi, haka nan kawai don ka ji daɗi ka zo. Akwai wanda ya gaya min ya ce kankana yake hudawa ya yi a ciki, wani ya ce rubda ciki yake. Akwai wanda ta turo min da tambaya cewa ita matse kafarta take, wata ta ce wai sai ta kalli, sai ta saurari a littattafai na batsa, ba na batsa ba, littattafai irin karatun na littattafan soyayya. Ta rubuto test wai mai hukuncinta, ita sai ta ji wannan sannan take kawo mani. Wata kuma hannunta take sawa ta riƙa taɓa bazar ɗinta ta kawo kawai don ta ji daɗi. To duk masu irin wannan a musulunci, yanzu ina magana ne a musulunci, ba wannan na koma gida. Gadon mu an iyayenmu suna haife mu ne don mu zo mu koyar da addinin musulunci. Harkar magani wahala ce ta sa muka je muka koya. Amma yanzu na dawo kujerar babana, ina magana akan abin da yake na addinin musulunci, ba ina muku magana bane akan likitanci yanzu. In fa'alahu ar-rajulu litalazzuzi wastabdalahu bizawjati wal amati fa haramun. Idan mutum ya zama yana yin istimna'i, masturbation, dan ya ji daɗi kawai, yana ganin aure ɓata lokaci ne, matarsa irin wancan dai tunanin na turawa, in kana istimna'i ba za ka samu infection ba, in kana tsoron haihuwa ba matsala, idan kana da raunin mazakuta matar ba za ta rena ka ba, ka je ka samu baibin roba ka riƙa yi da ita ko ka riƙa yi da hannunka. Irin wannan afkar ɗin, thought na turawa, to in ya zama su ne suka ɗebe ka kawai ka ƙi yin aure, kai istibdalin istimna'i da mace wal amati fa haramun, wannan haramun ne. In fa'alahu rajulu, in namiji ya aikata istimna'i litalazzuzi dan ya ji daɗi, wastabdalahu bizawjati wal amati fa haramun, ya musanya istimna'i ya zame masa makwafin aure ko baiwa, shi ma haramun ne. Abu na gaba mai wannan tambaya, in fa'alahu, idan mutum ya aikata istimna'i li yaksira hiddata shahawati, yayi ne kawai dan ya karya kaifin sha'awar da yake da ita. Mutum ne mai tsananin sha'awa, ya rasa yadda zai, wa shiddata shabkihi, yayi istimna'i ne saboda sha'awa ta mai yawa, Buƙatar ta masa yawa don ya karya sha'awar sai istimna'i fasab kawai don haka yayi, to fa haramun, shi ma haramun ne. Subhanallah, gaskiya nan malaman nan fa sun yi tsauri a nan. Kai mashahur ka tsaurara gaskiya, mashahur ka tsaurara, ka tsaurara gaskiya, gaskiya nan dai fata wannan ta nan dai ta yi tsauri. Haramun. To shikenan, bari mu je dai. In fa'alahu, bari mu maimaita mu ji. Idan mutum ya yi istimna'i liyaksira, dan ya karya hiddata sha'awatihi, kaifin sha'awar sai yake so ya rage mata kaifi, wa shiddata shabqihi, da kuma tsananin buƙatar sai zuwa mace, in dan wannan dalilin ne fa haramun. Su ma suka ce haramun ne, amma fa nan an yi tsauri. To amma ga magana da za ta warware magana baya. Fa in kana hadha al-fi'lu, in dai mutum ya aikata istimna'i li daf'i madarrati zina, dan ya kare cutarwar zina, ma'ana dan ya kare cutarwar zina, ma'ana ya yi istimna'i ne dan kar ya zina, awil liwati, ya yi istimna'i ne dan kar ya je ya zina luwaɗi, allati batat, wanda wannan zinar ko luwaɗin nan ta kasance aukadat, ta kusanta muhaƙiƙatan fi haƙiƙi, ta tabbata akan cewa fa zai yi, to fa huwa mubahun. To shi ma ya halatta mutum ya istimna'i ba da an yi jarriba siyama, bayan ka jaraba azumi, wa yujahida nafsahu, ka kuma wato ka yi jihadi da zuciyarka akan kakkai kakkai, ka ji ba za ka iya ba, wai tiqilla matsala, kuma bayan mutum ya ji tsoron Allah ya warwaro ya ji duk ba zai iya ba, zai iya zina, to a nan ta ya halatta yayi wannan, fa huwa mubahun, halal ne. Bari maimaita wannan magana da za a fahimta. Iyayen ka da zuciyarka akan karkai istimna'i, kuma ka ji tsoron Allah, to duk hakan ba mafita, to ka iya aikata istimna'i. Wannan jama'a duk duniya wanda zai ya hana istimna'i, wanda ya tsaurara akan istimna'i, iya fatawar da suke bayarwa kenan. Amma fa wasu malaman suna ganin ma halal ne, kawai suna ganin halal ne. Wasu na ganin cewa ma kamar jini ne in yi ma yawa ka cire shi, kamar ƙaho haka mani in yi yawa ka cire shi, da sauransu da sauransu. Amma dai na karanta muku wannan fatawar wadda mashhur ya faɗa inda yake yin sharhin littafin Imam Shaukani mai suna Bulughul Munafi kuma Istimna. To saboda haka Imam Shaukani dai shi gaskiya, to bari yi shiru dai da fatawar. Mai neman ƙarin bayani akan maganar istimna'i, an yi bayani a shafi, an yi faifofi faifa 103 aka yi bayani duk akan istimna'i. Ka duba kuma akwai littafin da aka yi istifta anil fa'adatu sirriya, akwai fatuwoyin da aka bayar akan adad sirriya na da kutora, wata mace ce ta yi bahasi Nafisa, ita ma in ka duba nan zaka ga bayanai. Idan Allah ya bamu dama wataƙila zan karanta muku. Ai matsalar zagi na kuke yi in ina bayanin. Ka ga wai mutum kai karatu ka ja littafi ka ƙi bacci, amma ya lulluƙo zagi ya ɗirka maka. Akwai kuma Nuzhatul Albabi fi istimna'in nisa'i war rijali na Abu Taymiyya, shi ma littafi ne na bayanin istimna'i da cutarwarsa da waye da amfaninsa da me da me dai. To abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana.